Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 29, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A safiyar ranar ne ƙanwar mahaifiyar ƙannen mahaifiyarsa biyu su Umar suka zo kamar yadda ta yi alƙawarin turo su, kuma bayan bayaninsa mai cike da kwana-kwana ya lallaɓa su suka koma ba tare da sun ga 'yan uwan mai raba kamar yadda ya turo su da ƙudurin hakan. Kuma da yake har yanzu nairar jikinsa na sawa ya faɗa a ji, sai suka yarda ya sama musu jirgin yawon da ya tashi ƙarfe 1 na rana suka koma har da Zakiya da Muhammad. A yanzu yana jiran kiran mahaifiyarsa ne da kuma duk wani hukunci da zai fito daga Maryam. Yallaɓai, don girman Allah, wannan 'yar uwarta ce, shekara da shekaru ba su haɗu ba, ba ma ni sai na shiga ba, ka taimaka ta ganta ko na minti 10 ne, cewar Kawu Ibrahim. Mutumin ya girgiza kai baya ko kallon su. Na ga gobe za ku shiga kotu, me na sauri, ta ganta a can kawai. Kafin Kawu Ibrahim ya sake cewa wani abin, ƙofar ofishin ta buɗe, wani mai tsaro ya shigo. Ranka ya daɗe, kira ne daga waje. Ya ce a haba dai, to gani nan. Ya rufe fayil ɗin gabansa da sauri kawai sannan ya fita daga ofis ɗin ya bar su. Kawu, don Allah mu zauna ya dawo mu ƙara roƙonsa ko zai yarda, cewar Mairo bayan fitar tasa. Sanin irin yadda ta damu ne ya sa Kawu Ibrahim ya amsa mata suka ci gaba da zaman jira a ofis ɗin, amma ya riga ya fahimci cewa ba shi da niyya. Bayan minti 5 suna zaune ya dawo. Yauwa, na ce ai ko ba ku yi bayanin cewa 'yan uwa ne na kusa ba. Ni tunanin da nake irin daga nesa nan kuke shi yasa, amma ba komai, za ku iya shiga ku ganta yanzu. Sai dai ku hanzarta don na ga yamma ta yi, ku je za a fito muku da ita. Ba kawai Ibrahim ba ta Mero da ke cikin zumuɗi sai da ta bi mutumin nan da kallo, mamakin yadda ya canja lokaci ɗaya. Sai dai ita ba ta yi tunanin komai ba saboda hankalinta ya tafi gaba ɗaya ga sankanin Bintu. Amma a tunanin Kawu Ibrahim zato ya yi Adam ne ya ba da umarnin a bar su su ganta. Sadiq na tsaye daga cikin ofis ɗin wani babban ma'aikaci a wajen, ya sauke ajiyar zuciya a hankali lokacin da ya hange su sun nufi ɗakin da ake ganawa da ɗaurarrun. Da a ce akwai inda murna za ta iya yin masauki a zuciyarta da babu abin da zai hana Fadila jin hakan lokacin da aka shaida mata cewa ta sake samun mai zuwa ganinta har sau biyu a rana guda. Wataƙila ba a fi awanni 2 da shan maganin da Adam ya kawo mata ba, amma har ta ji sauƙin yanayin jikinta da kuma taimakon kayan cimar ledar nan, sannan ta ɗaɗɗaki ruwan ma kamar ba gobe, don ji ta yi kamar ta shekara rabanta da ruwa mai tsafta irinsa. Ƙafar ta bi take bayan bi mai tsaro take bin sa har zuwa wajen da a yanzu shi kaɗai ne silar samun sassaucinta. Tunda a nan ne kaɗai inda za ta haɗu da mutanen da ba sa ganin ta da wannan laifin. Kawu Ibrahim idan ta ya fara gane mata sannan kuma ta tsaya cak sakamakon fuskar Mero da ta ci karo da ita a gefe. Mai gadai da ta gani a Abuja, mai ga 'yar uwarta tsaye tana kallon hanyar ƙofar da ta shigo da ita cikin idanunta ta zare kamar za su zazzago daga mazaunansu su faɗi ƙasa. A lokaci ɗaya ta ji iskar da bata san wace iri ba ce ta zarce cikin maƙogwaronta, sannan ɗan mitsitsin sauƙin da ta samu game da kulawar Adam ya murmushi ya bi iska. Ta sake kallon Kawu Ibrahim sosai, sannan Meran da bata jira komai ba ta fara ƙoƙarin tawowa gare ta da sauri.
Sai kawai ta juya da sauri ita ma ta fita daga wajen ta koma hanyar da suka biyo. Kawu Ibrahim ya sani ta gaya masa cewa ba ta son ganin Mairo, ba ta buƙatar sake ganin ta a rayuwarta, amma shi ne ya kawo ta har nan tiryan-tiryan ta hanyar da ta tace ta har cikin sel ɗin da yake nata a yanzu ba tare da mai tsaronta ya shiga ba, da kanta kuma ta janyo ƙofar ta haɗe ta. Yadda take ji a cikin ranta don wannan sel ɗin shi ya fiye mata ganin Mairo da dukkan kasancewarta a duniya. Ta san cewa tunaninta ya fi karkata ga cewar ita Fadila ce a yanzu, amma tun da har tunaninta na farko a matsayin Bintu yana tare da ita, za ta karɓi kowanne hannu bibbiyu ta ba shi haƙƙinsa. Duk sanda Mairo ta dawo gare ku, ku ce na yafe mata malam, wallahi na yafe mata. Muryar innanta a ranar da za ta mutu ta haska cikin kanta, sanda ta nemi can ƙarshen sel ɗinta ta zauna. Inna Saratu ce ta je ta tashe ta a safiyar ranar akan cewa ta zo Inna Amina na neman ta. Kuma bayan ta bi bayan ta har zuwa ɗakin da take ciki ta tsinci ƙarashen wannan zancen nata tana gaya wa baba da ke zaune a gefe riƙe da hannunta. A lokacin kafafunta riƙewa suka yi ta kasa ƙarasawa cikin ɗakin, bata kai yanzu wayo ba, amma tun a sannan ta yi zaton cewa irin baƙin cikin da wahalar da Mairo ta jaza musu ba wanda zai iya ko ɗaga ido ya kalle ta duk ranar da ta waiwaye su, balle har a yi zancen yafiya. Tasuwa yanzu za ta iya haska wa Mairo wannan lokacin da innarsu ke kan gaɓar mutuwa, amma tana faɗin cewa ta yafe mata duk da cewa kowa ita ce silar ciwon nata. Ta so za ta iya nuno mata ta ga irin soyayyar da ta gujewa ta tafi neman wadda ba ta ƙunshi komai ba sai sha'awar duniya. Ta so za ta iya nuna mata irin baƙin ciki da kuma azabar da dukkaninsu suka jure a dalilin son zuciyarta. Ta so za ta iya nuna mata yadda ta rasa uwa, baba ya rasu ita ma. Inna Saratu ta rasa ‘yar uwa duk a gaban idonsu saboda ita kaɗai kawai. Ta rufe idonta a hankali sanda ta jingina da bangon. Ta daɗe da ɗaukar wa ranta alkawarin cewa ba za ta taɓa yafewa Mairo ba ko da kuwa duniya za ta naɗe da ita a cikin ƙasa. Jinginan ba daɗi saboda haka ta lalabi dandariyar siminti nan ta ɗora fuskarta sanda tunaninta ya dawo mata lokacin da baba ke biya kalmar shahada cikin kunnar inna da kowace gaɓa ta jikinta ke girgizawa mintuna kaɗan bayan shigarta ɗakin. A lokacin hawayen da ke fita daga idanunta sun kafe, tana riƙe da hannunta mai ɗumi da ita innar da kanta ta miƙo mata ta kama. Baba ya ci gaba da furta kalmomin shahadar cikin kunnenta kafin ta iya karɓa da wata iriyar murya mai ƙarfi da ta cika a ɗakin. Shi ne ya biyo baya ba ta ƙarasa ba sanda lokaci ɗaya kuma hannun da ke cikin nata ya sanyi kalau, idanunta suka bi sama da kallo sannan numfashinta ya yanke tare da duk wani ragowar tunaninta a lokacin. Tana iya tuna yadda shirin ɗakin ya fallasa ƙarfin kukan Inna Saratu yayin da Babe ya ƙame kawai riƙe da hannun gawar kamar yadda ita ma take. A duniyar nan kaf Gwaggo Lami da ta shigo ɗakin daga baya ita ce ta fara furta rasuwar Inna Amina. Gwaggo Lami ita ta fara zuwa a matsayin shaidar Kutama ranar da aka yi zama na biyu. Ta zo ta faɗi duk wasu ƙarairayin da babu ko ɗigon gaskiya a ciki, amma ta rantse da kuma ta kalli alƙali ta tabbatar da gaskiyar ta faɗa. Fadila ta san Adam bai so yi mata tambayoyi ba, amma irin maganganun da ta faɗa ya sa shi ya miƙe. Amma da yake ita ɗin tsohuwar makira ce ta bashi dukkanin amsoshin da suka tafi daidai da ƙaryar da ta faɗa. Bayan ita Kutama ya kira 'yan sandan da suka je neman Bintu har garin Kano.
A lokacin da aka ce motarsu ta yi hatsari, ya kira likitocin da suka tabbatar da irin gubar da aka sanya a kokon. Ya kira waɗanda suka tantance shaidar hannun Bintu da ya fito a jug ɗin da ta kai mata kokon. Hatta mai markaɗen geron da aka yi sai da ya kira, kuma alƙali ya gamsu bayanansa da yawa ta yadda a cikin wata guda kawai ko makaho zai shaida inda shari'ar ta dosa. 'Yan babban gida suka sami abin da suke so, farin ciki ya rufar musu ganin cewa suke da nasara a kowane zama da aka yi. Hankalin kawu Ibrahim ya tashi, ya zama kusan kullum yana zarya tsakanin Ikara da Zaria wajen Adam. Mami ma ta ƙara ruɗewa, gani take yi a kowane lokaci za a iya yankewa Fadila hukunci akan shari'ar nan. Ita kanta Fadila duk sanda aka shiga zaman kotun ta kalli fuskar 'yan babban gida ta ga yadda kowannensu ke murmushin jin daɗi, sai zuciyarta ta sare, don hatta Biba yanzu ta fara goge tashin hankalin kan fuskarta ganin yadda shari'ar ta fi karkata gare ta a kullum. Sai ita ma ta fara tunanin cewa sa'a na hannun kowa, rayuwarta tare da su Mami zai iya kasancewa shine lokacin hutunta kawai a duniya, komai zai iya ƙarewa a wannan gaɓar a yanke mata hukuncin da zai kawo ƙarshen rayuwar tata. Akwai zaman da aka yi wanda Kutama ya dinga kawo hujjoji har da hotunan gawar Hajiyan ga alƙali. Hankalin mutane ya natsu, aka dinga ganin kamar a ranar za a kawo ƙarshen shari'ar saboda yadda komai ke fitowa fili. Amma alƙalin ya juya zaton kowa da sake ɗaga ƙarar zuwa wani lokacin, da alama ya yi amfani da roƙon Adam na tun farkon cewa kar kotu ta yanke hukunci cikin gaggawa. Sai dai duk wannan abin da ake yi, hankalin Adam a kwance yake tsaf, don shi kaɗai ke iya ƙarfafawa kawu Ibrahim gwiwar cewa ya kwantar da hankalinsa shi ma. Kutama yana barazana ne kawai don abin da bai sani ba. Anti Hadiza, Fatima dama kuma Abdullahi duk sun koma a lokacin, don haka Dadi da a dole ne ya nemi hutu a asibitinsa shi kaɗai ke kwantar da hankalin Mami da ta kafa ta tsare cewar ba za ta koma Abuja ba sai an gama shari'ar nan. Tana zaune a garin har lokacin kuwa da aka ɗage shari'ar da hutun sati 2. Su Zara ma sun zo amma haka suka tafi ba su samu ganin Fadila ba don an daɗa saka tsaro sosai akan ganin nata. Abin da ya daɗa ɗaiɗaita rayuwar Mairo kenan, wadda har a lokacin take wajen kawu Ibrahim, kullum tana gidan bata taɓa fita sai ranar da za a yi zaman kotu. Ta toshe kunnenta kuma ta haƙura da duk wani zagi da maganganun da ake faɗa mata a babban gida. Ta karɓi rayuwar a yadda ta zo mata hannu bibbiyu, ta manta da Sadiq da wasu 'yan uwansa, 'ya'yanta ne kawai kan faɗo ranta lokaci zuwa lokaci tana jin kewarsu. Amma duk da haka a ranar da Sadiq ya shafa idonsa toka ya ɗebo 'yan uwansa cikin babban gida da sunan biko, bata ko kalli 'ya'yan ba balle shi. Kawu Ibrahim kawai suka samu ya saurare su duk faɗin gidan, kuma shi ma bai ba su wani fata ba don ya ce sai abin da ita ta yanke wa kanta tukunna, saboda laifin Sadiq ya riga ya fito ƙarara. Su kansu 'yan uwan nasa a yanzu sun san ya aure ta ne bisa rashin sanin iyayenta, amma da yake da kuɗinsa a ƙugu sai hakan ya zama kamar ba laifi ba. Kowannensu ya rinƙa sunkuyar da kai wajen nema masa bikon. Tawagar biko na biyu da ya kawo mata, wadda hakan ya haɗa har da yayar mahaifiyarsa, suka zo da daɗin bakinsu don har magiya sun haɗa ta da ita suna gaya mata halin da 'ya'yanta ke ciki, amma daga ƙarshe tashi ta yi kawai ta kulle kanta a banɗaki har suka gaji suka tafi. Ta riga ta yi wa kanta alkawarin cewa sai ta tarwatsa rayuwar Sadiq kamar yadda ya tarwatsa tata ita ma. Sai ta hargitsa shi ta raba shi da duk wani sukunin rayuwa, sai dai hakan zai zo ne a gaba don yanzu ba ta shi take yi ba ko kaɗan, ta 'yar uwarta take.
Da har yanzu ba su yi wani haɗuwar kirki da ita ba, amma hankalinta a tashe yake kamar kowa. Kowa ɗin da bai haɗa da jama'ar babban gida ba, waɗanda a gaban idonta suke kafa hira ana rahar yadda shari'ar ke kai musu. Don hata labari ya fara yawo a cikin gari cewa an kusa yanke wa Bintu hukuncin kisa ita ma, saboda a wannan ɗan tsokin Kutama ya firfito da hujjojin da ko alƙali ya fara gamsuwa da shi. Yadda hankalin kowa ya tashi ya kama na Fadila ya fara rawa ganin yadda komai ya karkata da ɗaya ɓangare, hakan ya sa ta tura komai ta tambayi Adam ɗin a wata rana da ya je ganinta. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.